Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a wannan tasha ta Action Hausa TV. Mai ƙoƙarin kawo muku labarai daga cikin masana'antar Kannywood. Kannywood ɗin maza da mata, tsofaffi da kuma yara. Abubuwan da suke faruwa a cikin masana'antar. Kasancewar masana'antar tana da magoya baya da yawa, kama daga manya-manyan jarumai har zuwa ƙanana. Wasu kuma sun yi nesa da inda masana'antar take, wato Kanon Dabo. Wannan ya sa mu kuma muke bibiya don mu kawo muku labari. Labarin da ya ja hankali a wannan karon kuma shine na Hannatu Bashir, wanda aka fi sani da Han, inda take cewa: ga wata tambaya, ni ma tambaya ta aka yi, wai da gaske ne kaf Kannywood ba ɗan mai kuɗi? Wannan tambaya dai da aka yi, sai wasu suka ji kamar an buga musu guduma, wasu kuma suka fara ba da amsa ta hankali, inda suke cewa: eh, ƙwarai babu ɗan masu kuɗi, amma dai yanzu mu muna da kuɗi. Inda wasu kuma suke cewa: eh, ƙwarai kuwa babu ɗan masu kuɗi, tunda mu ma muka shigo a 'ya'yan talakawa muka shigo, amma dai yanzu mun samu kuɗi. Inda wasu kuma suke cewa: ƙwarai kuwa, lokacin da muka shigo masana'antar Kannywood 'ya'yan talakawa ne mu, babu 'ya'yan masu kuɗi. Inda wasu kuma suke tambaya cewar wai shin dama a cikin jaruman Kannywood babu rarrafen kafet ne? Inda wasu suke mai da martani da cewar ƙwarai kuwa ba wani mai rarrafen kafet, sai dai daga baya aka samu kafet ɗin. Inda aka samu Rukayya Dawayya ita ma tana nata bayanin, inda take cewa a'a, babu rarrafen kafet, sai dai rarrafen harami. Inda mutane suka rinƙa cece-kuce, wasu daga cikinsu suna bayanin cewar ai daman tambaya ta yi, bai kamata ma a rinƙa wasu maganganu ba a kai. Inda wasu kuma suke cewa ai wannan tambayar ma ta tsokana ce. Wasu kuma suke cewa a'a, babu wani tambayar tsokana, sai dai tambayar ka ba da amsa. Shin haka ne ko ba haka ba ne? Inda da yawa dai aka binkita aka gano cewar yawa-yawansu 'ya'yan talakawa ne, babu 'ya'yan hamshaƙan masu kuɗi a ciki. Kowa ya zo da ƙyar ya zo, inda ya samu ya rarrafa da ƙyar ya miƙe, ba wai ɗan mai kuɗi ba ne. Ɗan mai kuɗi wanda komai an riga an ɗauke masa, ya ce kuma shi yana sha'awar fim, har yanzu dai ba a zo daidai gurin ba. Inda aka samu wani shi kuma yake magana, a ya za a ce haka kowa ɗan marasa kuɗi ne a cikin Kannywood? Inda wani yake magana cewar ai Ali Nuhu mahaifinsa hamshaƙin mai kuɗi ne, sabida haka akwai Ali Nuhu hamshaƙin mai kuɗi ne, mahaifinsa ba talaka ba ne. Inda wasu da yawa suke cewa to ai mu ma gidajenmu akwai rufin asiri, sabida akwai kuɗi, me aka rasa? Amma dai rufin asiri ne. Inda wasu kuma suke cewa ai ba irin wannan kuɗin ake nufi ba, kuɗi wanda ya zarce kai, wanda kuɗi ne da motoci da komai, mutum ya baro gidan ya shigo Kannywood, wane ne shi? Inda ake cewa tabbas babu ɗan masu kuɗi. Inda wasu kuma suke mai da martani akan Ali Nuhu, inda suke cewa ai shi ma Ali Nuhu lokacin da ya zo talaka ne shi, sabida babu wanda yake kula da shi, shi yake kula da kansa, sai kuma mahaifiyarsa da take kula da shi. Sabida haka shi ma ɗan talaka ne, a talaka ya shigo masana'antar Kannywood. Wannan dai cece-kuce ya zo ne tun bayan da Hannatu Bashir ta yi posting a Instagram na wannan kalamai da ta yi, inda ya ja hankalin mutane. Hannatu Bashir dai ta jima ba ta yin irin wannan posting ɗin da zai ja hankalin mutane, wannan karan kuma inda ta yi posting ɗin da mutane suka dinga magantuwa a kai. Wannan shine labarin Kannywood na wannan satin. In yau kuka fara haɗuwa da mu, ku danna mana subscribe a Action Hausa TV don ci gaba da ganin labarai irin waɗannan.
Ka danna subscribe don ganin shirye-shiryenmu sababbi a kan lokaci.